Yasa aka ce cutan da ya fi kashe mu, duk wanda yake da hawan jini in bai kiyaye wani abu guda ɗaya ba, wallahi duk maganin da ya sha ba zai warke ba. Shine aka ce me? Dole sai ya daina cin Maggi Star. Na taɓa tura ma? Na taɓa tura ma ko? Ka rubuta side effect of Maggi cube. Side effect of mene? Suka ce hatsarin da yake cikinsa yana da monosodium glutamate ne. Shi kuma hatsarin da yake ciki shine yana da illa guda biyar a jikin mutum. Na farko, duk mutumin da yake cinsa in ya yawa a jikinsa yana sa yawan ciwon kai da bai da asali. Haka kawai sai a ce stress ne, haka kawai yawan ciwon kai. Yana sa appetite ɗinka ya dinga season. Kuma in ka ci Maggi Star a cikin abinci yayi yawa, kana gama cin abincin zaka ji ƙishin ruwa, kana shan ruwa jikinka zai mutu. Kuma duk wanda yake cin Maggi Star yana samun yawan bugawan zuciya. Ƙanƙanin tafiya zai hake, kuma ko ranka ƙanƙanin abu zai ɓata ma rai saboda zuciyar ta fara samun weak, jijiyoyin sun yi weak. Sannan kuma ko faɗa kai ma yaronka zaka dinga huci kana nishi. Maggi Star kuma yana ɗauke wa namiji sha'awa 80% out of 100. Me za ka tabbatar da haka? Shine aka ce sai ka samo guda shida. Guda shida ko? In ka samo guda shida, sai ka samo 750 mil, kamar roban faro kenan ko? Sai ka jika. Idan ka jika, in kana so ka yi adalci ka gane amfaninsa da illarsa, ko ka sha ko ka ba bunsurun gidanka. An taɓa yi a Algeria na gani, an ba wa bunsuru, wallahi sai da ya wata 6 bai barbara ba. Malam Abdullahi, gobe ka jika ka gwada mana, in na dawo karatu baɗi sai mu je. Maggi Star guda shida, a jika shi a 750 ml ya kwana, da safe a ba mu wani dabba ya sha, a kalla yadda zai. To kai ka sha. Dafawa. Ai sai in an ce dafawa sai ya tafasa, sai ya yi ƙoyi. Mutumin da yake da hawan jini, abin da ake so ya ƙaurace musu abu guda uku. Duk abin da ya san zai haifar masa da kitse a zuciyarsa ya rabu da shi. Na biyu kuma ya rabu da Maggi Star. Ba Maggi Star ba, duk wani abin da ɗanɗanansa yana da ƙarfi. Ku gane, duk ƙasar da suka ci gaba a duniya abincinsu bai da ɗanɗanon abincinmu. Haka ne? Ashe ya gwada cewa abincinmu ban burge ba kenan. Ina ga lokaci yayi ko? Tai. Duk ƙasar da suka ci gaba da aka ga ɗanɗanon abincinsu ba irin namu ba ne. Haka ne? To in dai ko haka ne, ba magin ne illa ba, sinadarin da yake cikinsa shine yake da illa. An taɓa wani tattaunawa a gabana akan ruwan da 'yan Najeriya muke sha. Wani tattaunawa aka yi, wani close dialogue aka yi. Daga ciki sai aka yi misali da wani ruwa a Najeriya. Aka ce ruwa ne wanda ya fi kowane ruwa daraja, amma kuma matsalar da yake faruwa, sinadarin da ake amfani da shi yana hana mutum fitsari. Kuma duk ɗan adam da baya fitsari, ƙodarsa tana samun matsala, takura ta ake yi. Kuma duk ƙodar da aka takura ta, ƙarshe tana iya samun matsala. Da muka gama tattaunawa muka ce, to in an san haka ne, me zai hana ba za a fito a je a samu kamfanin a gaya musu in dan al'umma suke yi ba? Sai daga cikinsu wani ya ce min, wallahi tallahi kai a hankali, in kana da ƙararren kwana akan wannan za su ya kashe ka. Ya ce domin a Najeriya ne za a je, har ya gaya min wani abin da ya ɓata min rai. Ya ce akwai abubuwan da wasu ƙasashe an kai musu sun ƙi karɓa, amma hukumar ƙasarmu ta karɓa saboda buƙatarta. Wannan muna addu'a Allah shirya mana su. To mai hawan jini me ya kamata ya ƙaurace wa? Na farko ya ƙaurace wa magi. Kaga dangin magi akwai kafi zabuwa. Matan mu fa saboda ƙwarewar su fa yanzu wasu ba sa sa gishiri, magin ne shine gishiri. Kuma dan me yasa ma ba za ka yi ciwo ba kana ɗan Najeriya? Magin nan fa ban san nan Mina ba fa, amma kamar Maiduguri da Kano fa, shinkafa da wake marmasa masa magi ake da ɗan wake fa.
Ta yaya za a yi lafiya? Kuma ku gane cututtuka, ku auna. Na sha gaya wa mutane cewa abokinka, sa'anka da yake ƙauye ya fi kaɗan maraya lafiya. Haka ne ko ba haka ba ne? To me ya janyo musu? Abinda suke ci saɓanin abinda muke ci. Yanzu ka duba mafi yawan yayunmu da iyayenmu waɗanda suke fama da ciwon kafa, wallahi da su daidaici abincinsu da su samu lafiya. Mafi yawan abin da ke kawo musu protein ne. Ta za a ce ka ci nama, ka ci kifi, ka sha madara, ka sha nono, ka ci biredi? Dr. Abdulna'im fa ya ce duk wanda yake cin daqiqul abdal ba zai taɓa yin lafiya ba. Yace daga shekara 40 in da ka sa biredi a gaban ka, yace ba za ka taɓa yin lafiya ba.